Wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa, wanda a lokaci zuwa lokaci mukan gayyato wato 'yan ƙasa domin mu tattauna akan wannan sabuwar tahiya ta ƙasar mu Nijar, domin sanin irin yadda za mu ba da gudunmawa saboda a cimma gurin da aka sa gaba. Dangance da haka, a ranar yau ɗin nan mun gayyato Muhammad Alkabir, wanda yake shine jagoran haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Nijar da aka yi ma suna Synergie na OSC, na ƙungiyoyin fararen hula kenan. Haka zalika muna tare da Malam Hashimu Masallaci, shi kuma shine wakili na ƙungiyar farar hula ta MNSP Inci, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda ke tafiyar da wannan gwagwarmaya tare da waɗannan ƙungiyoyi na Synergie baki ɗaya. Bayan haka mun gayyato Suleiman Mamman, Sheikh Suleiman Mamman, wato babban malaminmu ne da ke faɗakarwa, wa'azi ƙarƙashin jagorancin haɗin gwiwar ƙungiyoyi na addinin Musulunci na Nijar mai suna Kasin. Malamai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tare da ku ne, idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama, za mu tattaunawa akan wato irin gudunmawar da za mu ci gaba da kawowa a cikin wannan gugurmaya da muke. Cewa da an ɗan ɗauki lokaci wanda da ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyi na malamai da na ɗiya mata, kai duk dai wanda yake faɗa a ji ko kuma yake tsaye a cikin wannan gugurmaya ta tabbatar ma ƙasar mu Nijar incinta, cikakken incinta da kuma martabarta. To sai aka yi wani ɗan lokaci na hutu, yanzu kuma mun ga an dawo hagen daga. Muhammad Alkabir, menene wannan sabon salo na dawowa hagen daga, menene ma'anarsa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Bizo, ina gaida ka, Allah ma télévision kinmu national albarka, da kuma masu kallon mu ƙauyuka da hadda 'yan diaspora. 'Yan diaspora na Niger da suna kawo mana gudunmawa sosai, suna bibiyan mu sosai, kuma suna kishin ƙasa. Ba a yi hutu ba, saboda kar ka mance damana ce.
Na'am.
Kuma mu juyin juya halin da muka yi, juyin juya hali ne na neman ci gaba.
Na'am.
Kenan sanadiyar damana mafi yawa mun tahi gona, mun tahi noma.
Na'am.
Da muka tahi gona, muka tahi noma, maƙiyan wannan juya-juya halin sai suka yi tsammanin mun yi shiru ne. Sai suka fara barazanar neman tada zaune tsaye.
Haka.
Ka fara ji ta ga kafofin watsa labarai, akwai duk waɗanda da ba su ma iya cewa fit, sai kaga sun fara maganganu iri-iri, ji suke kamar yanzu mun bari. Sai muka ce to bari mu kwatanta musu da ba mu bari ba, ba mu gaji ba.
Na'am.
Sanadiyar wannan ne kwanakin baya ka ji 'yan ɓata gari waɗanda ke nema, abu na farko gurin su menene? Sun ga tahiya ta fara yi. A kowane lokaci, ban san Bizo in ka lura ba, duk alherin da gwamnati ta kawo sai sun nemi su kirkiro wata ƙarya saboda su juya hankalin 'yan ƙasa a mance alheri. Da aka rage kuɗin kananzir, mutane sai suka hudo wani salo nan daban na neman ɓata CNSP. Aka rage kuɗin siminti, aka rage kuɗin jinya, sai kaga kullun nema suke su ɓata, sai su ƙirƙiro waɗansu abubuwa. Yanzu da suka ga wannan abun bai yi ba, yanzu menene? Sai aka hudo wani bayanan banza wanda in mai magana bai da hankali, mai saurare ya kamata ya hankali. Sai ake nema a kwatanta muna wai shi shugaban ƙasa Cani wani yake ma aiki.
Kuma
in wani yake ma aiki da ba 'yan ƙasa ba, ya kawo wa'yan rangwamen duk da aka kawo? Ai daga cikin ƙura muka fito, kuma yanzu mun fara haske.
Na'am.
Kenan mai hankali ya san da wanga aikin Cani Allah ne ya turo shi. Kuma aikin da yake aikin Allah ne, saboda Allah ne ya sa shi, dan Allah ya amshi addu'o'in 'yan ƙasa.
Sosai.
To sanadiyar wannan ne ya kawo wannan. Menene manufarsu? Manufarsu so suke 'yan ƙasa su fara hushi da Président Tchiani. Saboda da su da masu gidajen nasu, wato Turawa, alkawali ne suka ɗauka na sai sun yi ƙoƙari kan shekara guda na hutanmu daga cikin CEDEAO ta kai su yi ƙoƙari su hamɓarar da shugaba guda ko a Mali ko a Burkina ko a Niger.
Na'am.
Sun yi nema su yi a Burkina, Niger ta ba da goyon baya aka tarwatsa, saboda a Niger ma aka rushe wannan rundunar duk da suka yi.
tsarin
Kenan sai suka ga kai, ashe duk cikin tahiyar gahon Niger ita ce ma tahi ƙwarewa cikin gwagwarmaya. Sai ake nema yanzu a yi tada zaune tsaye. Me menene za a yi? An san da a Niger ba a iya wata manaƙisa, 'yan ƙasa ba za su yarda ba. Yanzu sai ake so 'yan ƙasa su fara hushi Ba da kowa ba, da shugaba Tchiani. Da shugaba Tchiani. Bari a faɗi kowa ya ji. Da shugaba Tchiani so suke wai 'yan ƙasa su ture ma shugaba Tchiani. Akan ko shugaba Tchiani ya yi ma 'yan ƙasa alheri, kowa ya gani. Wanda zai ture ma shugaba Tchiani sai butulu. To da muka gane wannan sai muka ce to, ai kana tuni a nan wurin ran wani lokaci mun taɓa muhawara nan nike zaune, nan wurin ga dai. Na ce duk wanda ya barazanan ya ce ya zo ya taɓa muna wa'yanga hukumomin, wallahi zai iske mu bisa hannun shi, hanyar shi. Saboda kokuwa ga da ake, mu 'yan ƙasa ake ma. Kaga tahiya irin na yanzu daban take da na da. Na da in ka ji mutane suna kuwa suna hayaniya, mutane ne waɗanda 'yan siyasa ne ake kira ana ba su 'yan kamishin su suna yi. Yanzu ko mu wanga abin da muke nan ga yi amfani ne na 'yan ƙasa, mu 'yan ƙasa muke nan ga karewa. Kwanakin baya ɗiyata ta yi rashin lahiya, an kai ta gidan likita, na ga sakamako saboda an rage kuɗi. To wannan alherin na yarda gobe wani ɗan siyasa ko wani ɗan ɓata gari ya zo ya ɓata mini wannan alheri? Siminti an rage kuɗin siminti, essence an rage kuɗin essence, abubuwa da yawa ana nan ga gyara. To gyara ba duka ba ne za a iya yi a lokaci ɗaya. Mutane sun yi ɓanna a baya da yawa. Gyara a hankali a hankali. To sanadiyar wannan ne muka ce to ku tsaya, alkawali ne muka yi, babu wanda zai zo ya tarwatsa muna wannan juyin juya hali. Sai muka ce to mu ba wai goyon baya ba ta ga salula ba ne zaka zamna WhatsApp muna goyon baya, ko kuma ta ga baki kana fada kana shan shayi ka ce no, mu muna soutien, soutien. Wannan ba ita bace soutien.
A hito hili.
Soutien ce, amma ba ita bace soutien. Wannan bai ba ma makiya tsoro. Muka ce za mu yi jerin gwano. Mu huto hili mu gwadi soutien kin nan akwai ta. 'Yan ɓata gari suka yi ta tsegumi, ai bai yi, ai yanzu aka yi marche bai yi, mutane ba su hutowa. Muka ce in mutum uku suka huto, mun yarda da mutum uku nan su ne 'yan Nijar na gaske, kuma tare da su za a yi. In ma mutum biyu kaɗai ne, mun huto muna cikin mutum biyu kin nan. Aka zo aka yi jerin gwano, kowa ya gani. Yanzu kan a yi jerin gwanon sun yi su ɓata. Ai kaza, ai kaza, wane ne, wane ne, har da 'yan ɓata gari suka shigo cikin jerin gwanon na neman su ɓata jerin gwanon. Allah da ikon shi, kaga an yi jerin gwanon, kuma mun yi jerin gwano, 'yan ƙasa sun fahimta da alƙiblar da muka ɗaukan nan ita ce alƙibla mai kyau. Kuma 'yan ƙasa sun huto sun gwada ma makiya da har yanzu suna kare juyin juya halinsu. Manufar jerin gwanon nan abu uku ne kamar yadda muka haɗi. Na farko, muka ce duk waɗanda ke muna zancen zaɓe, akan in zaɓe ne Nijar mun san zaɓe. Kuma duk zaɓen da ake a da bashi ne ake zuwa a ɗauka wurin Turawa, a zo a yi zaɓe, mulkin da zata hau kan ta sauka ba ta samun kuɗin da zata biya wannan bashin. Waɗannan basussukan ne suka taru, suka taru, suka taru har wajen miliyar 5,200 aka bari ake bin Nijar bashi. CNSP da suka zo, bashin nan sai sun biya shi. Ka gani ko? Misali guda zan baka inda zaka san da 'yan siyasan Nijar sun cuci Nijar. A gaggauce. Kan a kifar da tsohuwar gwamnati, zaɓe aka yi na depitoci guda biyar. Ka san nawa aka kashe zaɓen nan? Miliyar 6 aka kashe don a zaɓi depitoci guda biyar, waɗanda mandakinsu bai wuce, bai ma kai da kyat ya shekara 3. Kenan in kai lissahi, kowane député, wai ba albashin da za a bashi ba, kuɗin da aka sa wai a yi zaɓen shi, miliyar 1 da miliyan 200. In kai lissahi, miliyar 1 da 200 kin nan ya zama kaman kimanin albashi na malaman makaranta 'yan kwantaragi, albashin kowane malamin makaranta ɗan kwantaragi na shekara guda. C'est-à-dire albashi na wata 12 na kowane malami, malamai har 333,000.
Da ana iya duk waɗanga a kwashe su ma har a ɗau sabi.
Wai zaɓen député guda shi ne wai albashin malaman makaranta 'yan kwantaragi na shekara guda, kowane malami, malamai 333,000. In zaɓe alheri ne, mu hakan gan dai ban ma son zaɓe, saboda asara ce aka yi. Wannan kuɗin inda an sa shi ta fannin noma, aka sa shi ta fannin wasu malaman makaranta, ya yi muna alheri da ku je ku ɗauko députén Balsa su zo assemblée, ba su da wani aikin sai ba ma kansu albashi da amfani da cin moriya da alawus.
To, kafin mu sake dawowa gare ku, bari mu ji ta bakin Malam Hashimu. Kamar yadda Alkabir ya yi zance, ranar Asabar ɗin da ta wuce ne sai gashi kun hito kwanku da kwarkwata, ƙungiyoyin fararen hula, kuka yi jerin gwano kuma kuka zo kuka fasa kwai akan irin waɗanga zantuttuka. A nan wurin akwai gwamnan jihar Yamai da ya halarci taron, shi ma sai ya zo kwa da kwa ya hito ya yi ma irin waɗanga 'yan siyasa, wato ya daƙile su akan wannan tunani da suke yi. Sai dai muka ji waɗansu mutane suna ta, ya kuka ɗauki wannan maganar, irin yadda mutane suka so su juye zancen su maida shi wani iri?
Alhamdulillahi rabbil alamin, ina ma Allah mai kowa mai komi godiya Da ya kawo mu wagga rana, kuma babban tele na ƙasa wanda aka ce ma Télé Sahel ya gayyace mu don mu zo mu yi zancen ƙasa. Daga DG na Télé Sahel har zuwa ga yaro wanda aka kiraya a aika, mu ne musu fatan alheri. Kuma muna gaida ƴan uwanmu ƴan Nijar waɗanda a cikin gida da waɗanda a ƙetare. Alhaji Bizo, kamin in zo ga amsar tambayarka, dole sai na ɗan ja baya kaɗan, na yi bitar mi yasa wasu ƴan baƙin ciki ko ƴan hana ruwa gudu sun kai soke-soken maganganu bisa ga jagororinsu, musamman ma babban gwamna Brigadier General wanda kowa ya san shi, Usman Abdu Haruna, wanda dattijo ne, ya san abin da ya kai.
Na'am.
A kullum in ya haɗa ƴan farar hula, ce musu na yake ku game wuri guda.
Ku haɗa kai.
Kar ku rarrabu. Duk in kun ka game, abin da kuke nema Allah zai ba ku shi.
Ƙwarai kuwa.
Mutum ne wanda yana da ƙarhin tauhidi. Na san shi kaɗan ta wannan ɓangare. Ƙiyayya da hasada in ta yi ma ɗan adam yawa, wata rana in an ka ce za a biya ma ma'aihiyar shi kuɗin Makka, shina cewa a bari har wata shekara. Tunda shi hasada da ƙiyayya har ga uwarshi shina iya yin ta.
Subhanallah.
Su waɗanga sojoji da sun ka zo, sai in ce mu mun ga juyin mulki kusan huɗu, akwai waɗanda sun wuce huɗu wanda sun ka gani. Yau akwai waɗanda sun ka ga juyin mulki na Kunce, akwai waɗanda sun ga na Bare, akwai waɗanda sun ga na Malam Wanke, akwai waɗanda sun ga na Jibo, akwai waɗanda sun ka ga na mai girma Brigadier General Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani daga ranar 26 da ya yi juyin mulki, kamin ranar 28 ta zo, to juyin mulki ya juye ya hita zama juyin mulki, ya zan neman inci na ƙasa.
Ƙwarai.
Mi an neman inci na ƙasa? Yau Nijar an taɓa zama lokacin da duk ka hito ka ce baka yarda da zaman Turawa ba, sai a ce ɗan ta'adda ya hika.
Ƙwarai kuwa.
To da ma a ce sojojin ga da sun ka zo, Turawa ɗaya sun ka kora, sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sai sun ka zo ba su tsaya ga wannan wuri ba, sun ka dawo sun kai aiki. Dama a tarihin Nijar, in ka kula, soja shi ga aiki. Baba Tanja, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Duk yawan yabon da kake ganin ana yi mishi, annuran nan ta soje da kishin ƙasa na soje shine ke cin zuciyar, sai ya hito ya ba da rayuwar shi ƙwarai yana aiki. Dan shi kake ganin bayan ka yabi Seyni Kountché da ya yi mulkin soja, sai ka dawo ka jinjina wa Baba Tanja. Alhali tabbat ɗan farar hula ne, amma rayuwar ta soja ce. Yau bisa ga tsohon kundin tsarin mulki wanda an ka rushe, akwai wani ƙuduri na ayar doka na 46 ya ce arzikin ƙasa na ɗan ƙasa ne. To, ƴan siyasa babu wani wanda ya bari ɗan ƙasar Nijar ya more da arziki ne. Da ni da Alkabir da Malam gashi zamne, da kai ma ɗan jarida da sauran masu kallon mu da sauraron mu, mafi yawan mu na 'yan Nijar akwai wanda bai san uranium ba, sai dai in ya ga hoton shi an rubuta mai uranium. To da ƴan ƙasa da waɗanga sojojin sun ka zo, sai sun ka hiddo sabon salo na tahiya. Arzikin ɗan Nijar suna nan ga sashi cikin ɗan Nijar. An ka rage wa mutane essence, an ka dawo an ka rage siminti, an ka dawo wajen kiwon lahiya, an ka rage. Yaro ma wanda bai kai shekara 5 ba, shi kyauta ne, ruwan Allah ake mai magani. Bayan wannan an ka dawo wajen ruwan sha, an ka rage. To, ƴan siyasa suna baƙin ciki da hasada da abin da soja ke
Wannan rangwamen da aka yi wa talaka.
Tunda su suna zakkuwa ne bisa mulki, Suna mulkin mu ne ba dan mu ba, su kawo mu suke mulki a cikin ƙasa, amma mu ba dan mu yabe su ba, dan mi arnawa, Turawa, musamman ma na ƙasar Faransa, waɗanda ba su ma iya kama ruwa ba, su ne suke so su ga abun da suke yi, dan shi ba su iya taimaka mana.
shekaru.
Sai soja ya zo ya taimaka. To kamin wannan mu kuma sai mun kai ɗan ƙaramin kuskure. Kuskuren da mun kai, sai mun ka bar nan tele da gidan radiyo da muke zakkuwa muna kiran mutane, muna ganar da su ga manufar soje. Sai sun ka aza ko mun yi kwana. Alhali mu ba kwana mun kai ba, mun shiga ne lungu-lungu da saƙo muna waye mutane kai ga manufar soja da ta zo. To shi kuma Brigadier General, wanga babban gwamnan namu na birnin Yamai, sai ya hwaɗi abin da an na gaskiya. Miya abin da an na gaskiya? Ka san an ka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibiya.
ba a ɓoyen
Sai ya hito ƙarara abin da ya bayi Mafi yawan mutane su haɗi waɗanda sun kai juyin mulki baya, musamman ma kaga mun ga juyin mulki na Baré Maïnassara. Shi a lokaci ne ba a ce duk wani ɗan siyasa ba wanda an ka kama shi da laihin ya ci amanar ƙasa ko ya yi zalunci ko ya yi haka, ya yi haka, ba za a tsaida shi ba. Salou Djibo shi ma nashi lokaci ba a ce za a yi haka nan ba, sai wanga lokaci na général de brigade wanga Abdurrahman Tchiani. Dan mi? Dan su sun zo ne saboda ƴan ƙasa.
Gyara kuma.
Wanda ya zo saboda ƴan ƙasa ya zo gyara kenan. Duk abin da sun ka san na gyara ne, shine za su sawa gaba. Abin da gwamnan jiha ya faɗi abu guda ne ya gai. Duk wani wanda ya yi an ka gani kuma ya yi ɓanna, da shi da wanda sun kai aiki tare shi ma an ka gani ya yi ɓanna, ko kuma wanda ya gudu ya koma ƙasar waje ya ce ku zo ku kashe mutane 'yan Nijar, ya ce to ba za su tsaya takara ba, balle su tunanin za su ci zaɓe. Kuma kamin ya haɗa wannan, mu mun ji daɗin haɗin da ya yi. Me yasa? Domin 'yan siyasa wasu sun hido wani sabon salo na munahuci. Na ai yanzu da sojoji sun yi shekara 3, ka wasu sun ida ne, za an sabke Indo, ai za a kawa. Ai wa za a kawa? Mulki wanga na ƴan ƙasa ne, kuma sun zo ne saboda ƴan ƙasa. Ba demokaradiyya an ce gouvernement des peuples ba, abin ga pour le peuple.
Haka suke faɗi.
To mu yanzu mu wanga ikon na soje, wallahi shine an namu.
Shi ake son a tabbatar.
Mu shine an namu na ƴan ƙasa. Kuma sun zo ne saboda mu ƴan ƙasa. Baka da lahiya, an yi ma magani kyauta. Kana da mota ko kuma kai ɗan kasuwa ne, an saida ma essence da rahusa. A gidanka kana da honho, an yi ma rangwame. To mi na ka so? Siyasa ba zakkuwa na suke ba na su yi abin ga parents, amis et connaissances. To mu ba mu yarda ƴan siyasa ba. Saboda mi? Idan angulu ya biya maka buƙata, wallahi ka bar zabo shi tahi da zanen shi. Ina ruwanka da zabo? Ba dai buƙata kake so a biya maka ba?
Ta biya ko.
To soja ya biya mana buƙata. Kuma maganar da gwamna ya yi, muna bayan shi 100 bisa 100. Kuma muna godiya da addu'o'i wanda mun ka ji malamanmu magada annabawa sun hito suna yi. Inda gwamnan jihar Yamai bai da gaskiya, wallahi malamai ba su hito su yi mai addu'a. Malamai kaf waɗanda ka sani na Nijar, babu waga ƙungiya ko waga ƙungiya, sun hito sun yi addu'a, sun jinjina mai bisa ga aiki wanda shi ka yi. Ka dibo dan tsananin ya iya aiki, ya dawo ya ce bai yarda ba a hito da wata tarbiyya wadda ba ta mu ta ƴan ƙasa ba.
Na'am, na'am. To bari mu ji ta bakin malam. Malam, yanzu kasancewar Hashim Masallaci ya taɓo irin ƙoƙarin da kuka yi ko kuma kuke ci gaba da yi a game da wannan gwagwarmaya. Mun sani tun farkon wannan al'amari tsaye kuke, da rana a yi tare da ku, da dare kuma ba ku kwana. Yanzu ga wannan sabon tasowa da aka yi cikin 'yan kwanakin nan, me kuka tsara ko me kuka tanada wanda za ku ƙara ƙarfafa gwiwar wannan tahiya?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Da farko ina mai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka.
Amin.
Talabijin na ƙasa, ƙarƙashin gayyatar shi Malam Bizo, muna masa addu'a Allah saka masa da alkhairi. Gwagwarmaya da yake yi don ganin cewa wannan ƙasa ta zamna lafiya kuma an waye ma 'yan ƙasa kai, muna ci gaba da masa addu'a Allah ƙara mai taimako. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma wannan talabijin na ƙasa, ya taimaka ma ƙasar mu Nijar gabaki ɗaya. To, hakikalin magana, kamar yadda shi Muhammad Al-Kabir ya yi bayani cewa ba mu yi kwana ba, ba mu yi sanyi ba. Mu a ɓangaren mu na malamai, kowane lokaci, sallar subahin ne, sallar azhar ne, sallar la'asar ne, har yanzu magana ga da nake maka ba mu bar kunutu ba. Muna kunutu a masallatayyanmu ba don komai ba, don saboda wannan ƙasa ta Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ci gaba. Na biyu kuma, wato wuraren wa'azuzzukanmu da muke yi, ranar Alhamis ne, ranar Lahadi ne, ranar Juma'a ne, duk inda muke wa'azi, ba za mu yi wa'azi ba sai mun ambaci sunan ƙasarmu ta Nijar. Mu yi mata addu'a. Kuma yawancin thème kin da muke ɗauka wurin wa'azuzzukanmu shine a waye ma 'yan ƙasa kai su gane menene mahimmancin ɗan ƙasa a cikin ƙasarsa.
Haka.
To yawanci abubuwan da muke yi kenan a wannan ɓangare.
Sa'an nan abin da ya shahi wato ɓangarenmu mu almajirai da malamanmu a wajen zaman lahiya cikin ƙasa, koko a wajen yi ma su waɗannan sojoji addu'o'i, kusan sai in ce wajibi ne a kanmu. Don duk wanda bai gode ma mutane, to tabba bai gode ma Allah.
Haka ne.
Duk wanda Annabi sallama ya ce, "Man sana'a lakumul ma'rufa fakafi'uhu." Annabi ya ce, duk wanda ya yi muku aikin alkhairi, ya kyautata muku, Annabi ya ce ku biya shi. Ku biya shi. Idan ba ku da abin da za ku biya shi, Annabi sallallahu alaihi ya ce ku yi ta zuba mai addu'a, sai kun ji a rayuwarku kun biya shi.
Na'am.
To, haƙiƙanin gaskiya, waɗannan sojoji da sun ka taho, mu mun ga alkhairai da yawa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Mun ga ci gaba da yawa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Ɗazu Muhammad Al-Kabir ya bayani, ya kai ɗiyarsa, ya ga rangwamen da an kai masa. Ni mai ɗaki na ni kai gidan likita na Hôpital National. Consultation jaka 1 na bada.
Masha Allah.
Wallahi, da ko jaka 5 ka bada. To an rage ma jaka 4. Ya ƙiri na ma ordonnance jaka 4 tana sai ma magani.
Ƙwarai.
Ka samu ci gaba ko baka samu ba?
An samu.
To waɗannan ba sai na dawo.
Misalan suna da yawa.
Yawwa, ba sai na dawo
baya. Kuma duk mai saurare wanda ya samu rangwame ai ya sani.
To ba sai na dawo baya na lisafa abin da su Muhammad Kabir da shi masallaci sun kai bayani ba.
Na'am.
Duk waɗannan alkhairan da muke ta samu ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan ina kiran 'yan ƙasa su gane cewa waɗannan ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana fa, mun ka gode masa, Allah ne yana sai ya ba mu abin da mu roƙe shi ba.
Ƙwarai.
Sai ya ba mu abin da mu roƙe shi ba. Amma mun ka butulce ma Allah tabaraka wa ta'ala da waɗannan ni'imomin da Allah ya ba mu, to wallahi Allah sai ya ƙyale mu da dubara.
Kamar ya ne mun ka butulce ma ni'ima?
To butulcewa shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ku shugaba wanda yake kwatanta muku adalci.
Na'am.
Sai kun ka koma baya kuna cin dugadugai ne. In yi aikin alkhairi bai yi ba, sai abin da ku kuke so. To kaga kenan ashe kun butulce ma Allah tabaraka wa ta'ala ni'imar da ya baku.
Haka.
Kun kahirce masa.
Kenan kamar waɗanda da ke ta soki burutsu da
zagon ƙasa. Kamar waɗanga da ke soke burutsun cewa sai an yi zaɓe, sai an yi wane ne da wane ne, koko sai an kama wane sannan ƙasa za ta tahiya, koko sai an yi kaza. Mu a fahimtar mu, matsayin mu na malamai, mu a fahimtar mu, kama wane ba zai zama ci gaban ƙasa ba. Me ci gaban ƙasa? Ku samu shugaba adali wanda zai kama hannun wane ya hana shi ɓanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbai, "Ku taimaka ma ɗan uwanku in yayi zalunci ko ko in an zaluntai." Sahabbai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun san in mutum an ka zalunce shi yadda za mu taimake shi. To wanda ya zalunci ya za mu taimake shi? Manzo Allah ce ku kame hannun shi, yin zalunci, kun taimake shi.
ku hana shi
Ashe wanda ya da yana zalunci, yanzu sai an ka share shi, an ka hana shi yin zalunci, an taimakai.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Al'umma.
Kuma an taimaki al'umma.
Ƙwarai.
To kaga dawowa da magana cewa a kama wani, a kama wani, in ba a yi wani ba, tahiya ba ta tahiya. To kaga kamar ana son a mai da hannun agogo baya. A zamna ana cece kucen an kama wani, a zo ana ta hira, a zo a mantar da mutane da maganar ya za a yi a ci gaba. To amma in ka ƙyale kowa, shi dai mai zalunci an kame hannun shi ana zalunci. Shi shugaba ya ci gaba da yawa mutane adalci. To me matsalar?
Tahiya za ta yi tahiya.
To saboda haka mu malamai a kowane lokaci mu tunaninmu muna diba ne ni'imar da Allah ya sa ga hannunmu yau. Sai mu gode ma Allah, mu kira 'yan ƙasa a gode ma Allah, sai mu jira Allah da ni'imomin da za su zo daga baya.
Insha Allah.
To kuma insha Allah, kamar yadda dama tun ba yau ba mun ɗauki wannan alƙawali gaban kowa cewa mu malamai matsayinmu na uwayen ƙasa ba za mu fasa yi ma ƙasar nan addu'a ba sai bayan rayuwarmu.
A wani zancen da ɗazu Hashimu ya kawo, zancen cewa gwamnan Yamai ya hiddo da wani salo na wata bataliyar 'yan sanda ce da za ta hana a gurɓatar da tarbiyya. Duk abin da yake bai ya saɓa ma al'adunmu ko kuma tarbiyya ta addinin Musulunci za a hana. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da waɗansu su kuma ba su so a nan. Ku wani goyon baya za ku ba shi a matsayinku na malamai?
Mu matsayinmu na almajirai da malamai, Gaskiya saboda Allah, lokacin da anka ɗauki wannan doka, mun yi zaman taro na yin mi, na kawo goyon baya ga shi gwamnan jihar Yamai. Na farko kenan muka gani a Nijar. Na farko kenan. Ni dai A'a, ni dai tashi na har in fara gwagwarmaya na wa'azi da abubuwa, ni ban taɓa jin an ci ga gwamnan jihar na Yamai wanda ya ɗauki doka har ya sa wato iko wanda za su sa ƙarhinsu su hana yin barna a cikin Yamai ba.
Ba ku taɓa samun irin wannan?
Ni ban taɓa ji ba.
Shine na farko.
Shi na farko.
To Allah ya
Kuma alhamdulillahi, muna ci gaba da mai roƙon Allah, Allah ƙara masa albarka.
Amin ya rabbi.
Bawan Allah ne wanda kowane lokaci malamai sun kai ma magana yana sauraron su.
Na'am.
Yanzu a wuraren nan, misali in ka ɗauka a Yamai nan kusan abin ga PJ, akwai wani wuri nan da dandazo aka yi, malam, in lokaci dare yayi na barna. An ka kai mai kuka abin nan, je ka gani yanzu.
Ba ko musa.
Ba kowa. Sai iko kawai an nan zaune. In ka zo a baka kashi. To dama mutum uku ne ke taimaka ma ƙasa.
Na'am.
Mutum uku. In dukkan sun ka sa ƙarhinsu, su kowa ya yi aiki ne, to wallahi ƙasa sai zamna lahiya kuma Allah sai kawo albarka.
Masha Allah.
Na farko, wato malami. Malami in ya tsaya matsayinsa na malami, na karantar da mutane, ya fahimtar da mutane addinin musulunci, to yana cikin ƙarƙashin taimaka ma ƙasa.
Na'am.
Na biyu, masu kuɗi. Masu kuɗi in sun ka sanya kuɗaɗensu a wajen taimaka ma addinin musulunci, a wajen taimaka ma ƙasa, to insha Allah ƙasa ta zamna lahiya. Na uku, ma'ikanta. Su ma sun ka sa ƙarhinsu na iko, don akwai abin da malami bai iya hanawa, iyaka shi wa'azi a kai. Amma in mai iko ya sa ƙarhinsa ya hana, to albarka zai saukowa.
Kenan da ukun sun
Kai, ƙasar mu Nijar, wallahi Allah ya ba mu albarka. Malam Bizo, Ga wannan shiga, mu dai malamai, wallahi mun san da Allah ya sauka muna rahama, Allah ya sauka muna albarka a ciki.
Na'am.
A ce gwamna na jihar Yamai har sojawa ya ɗauka na cewa a hana barna a cikin Yamai. A hana barna a cikin Yamai.
Fasikancin da duk ake, wani shaye-shaye da
Wallahi malam, ban taɓa gani ba. Iyakar rantsuwar musulmi, wallahi ni ban taɓa gani ba.
Na'am.
Saboda shi mu muna goyon bayansa 100 bisa 100. Kuma kada ya ji kara komai, duk abin da ya san bai saba ma shari'a ba, wallahi mu malamai muna goyon bayan shi kuma muna ci gaba da mai addu'a.
Masha Allah.
Kuma wannan abin da ya hito da shi na wannan salo na hana barna a cikin garin Yamai, wallahi 100 bisa 100 almajirai da malamai kowa yana bayansa.
Na'am.
Kuma muna ci gaba da masa addu'a.
Ya isa kyauta misali ga sauran gwamnoni su ma.
Kuma su ɗauka su aiki da shi ba.
Insha Allah.
Na'am.
To, Muhammad Alkabir, idan, na'am.
Malam Bizo, na so in ɗan dawo bisa zancen abin da algafarta malam ya haɗi ma, bisa tahiyar tsarin ƙasarmu na Nijar. Nijar, ka san mulki a yanzu tahiyar da muke, muna iya cewa mulki biyu, akwai mulki biyu masu ƙarfi. A da uku ne, shine ake cewa pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire et pouvoir législatif. Yanzu babu législatif ke, exécutif da judiciaire.
Akwai mulki mai zartarwa.
Akwai mulki mai zartarwa.
Na doka, 'yan majalisa.
Akwai na 'yan majalisa, akwai kuma na Alƙalai.
alƙalai. Na'am.
To a yanzu mai zartarwa ne addakwai da na Alƙalai.
alƙalai.
To masu wai zancen a kama wane, a kama wane, mu ba laihi muke gani bisa a kama wane, a kama wane in yayi laihi. Tunda rashin gaskiya shi ma yana kawo taɓarɓarar da ƙasa. Ko ba haka ba? Wanda ya aikin ƙwarai ya kamata a bashi tukuici na ƙwarai. Wanda ya ɓanna ya kamata a hukumta shi. To wannan hukumtawa ai ba aikin mulki mai zartarwa ba ne. Aikin alƙalai ne. Alƙalai ya kamata su tashi su ji tsoron Allah. Saboda akwai wani lokaci da aka yi ta suka bisa alƙalai a nan ƙasar wannan. Aka ce alƙalai ba su nan gayi, mutane su yi ma kansu adalci. Shugaba Tchiani da gwamnati mulkin zartarwa ne, c'est-à-dire pouvoir exécutif. In yau Tchiani, shugaba mai girma Tchiani, zai iya kama wane ya sa kaso, mu duka ya kamata mu ji tsoro. Saboda gobe yana iya kama ka.
Ƙwarai.
Ni ma zai kama ni, kai ma zai kama ka, malam. Kenan ba aikin shi ba ne. Saboda duk wanda ya mishi abin da bai ji daɗi ba zai iya tashi ya kama. Amma kamawa a sa kaso, alƙali ne ke bincike, a bi hanya, a yi shari'a, a ga wane ne ya yi laihi, mine ne laihin, laihin da gaske ne ko ba da gaske ba ne. In da gaske ne, za a ce wata nawa zai yi, shekara nawa zai yi, mi zai biya. In ba da gaske ba ne kuma Za a ƙyale shi ya tahiyar shi.
Wannan magana ai shi shugaba Tchiani ya faɗe ta tun da
Yo, ai dan shi ne nake so in dawo saboda Shine dan shi ne nake so in dawo.
kowa da aikin shi.
Mutane ba su so su mishi adalci. Mutane cece kucen da suke ba su nan ga mishi adalci. Sai da ya ce musu, ya ce shi wannan ba aikin shi ba ne, kuma shi ba zai yi katsalandan ba cikin harkar shari'a. Kenan mutane in suna da kuka su, su tai wurin 'yan shari'a. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, magana na biyu kenan, daga nan wurin muna so vraiment mutane kar su bi, saboda su 'yan ɓata gari har da wa'ancan 'yan ƙasashen waje, bisa wannan maganan ne suke nema su turar da al'umma bisa kan shugaba Tchiani. Akan ko wannan ba maganan shugaba Tchiani ba ne.
Shi yasa shi malam ya zo da zancen mana
dan abun ga, amma ka san wataran kuma mutanen namu sai an zo malam ya haɗi ta hanyar addini, mu kuma ta hanyar mu ta farar hula, mu ma sai mu ƙara bayyana musu su san da aikin gwamnati, aikin mulki da aikin shari'a daban-daban suke. Kenan in suna so a yi ƙoƙari mu duka mu sa ido, duk inda muka ga an yi ɓanna, in alƙali ya yi ɓanna, a lokacin mu wajibi ne, kamar yadda malam ya faɗi, wanda duk ya ga alƙali ya yi ɓanna ya kamata Ko ya hita hanya, akwai hanyar da ake bi sai a tai har shi shugaba.
ko ya hita hanya.
In ya ji labarin alƙali ya yi ɓanna, to a lokacin shi shugaba yana iya tsige wannan alƙalin ya sa wani alƙali da zai yi adalci. Amma aikin alƙali ba aikin shugaban ƙasa ba ne, ba aikin gwamnati ba ne, ba aikin prime minister ba ne, saboda su duka gobe suna iya zuwa gaban alƙali. Ka gani? Yanzu magana na biyu bisa zancen gwamna. Duk abin da suka haɗi haka ne, gwamna daidai ya haɗi, abin da gwamna ya haɗi, abin da talakawa ke haɗi ne. Sannan matakan da gwamna ya ɗauka na cikin babban birnin Yamai, akwai wani ƙarin bayani da nake so in tunatar. Akwai mutane 'yan ƙasan wata ƙasa ce makwabciya, wanda mafi yawa 'yan can ne ke zuwa nan ga suna wannan sana'a. Sana'a mine ne? Magunguna suke saidawa. Magungunan kuma kwalin maganin batsa, hotonnin batsa adda kwai ga waɗannan kwalin. Wani lokaci da ni da ɗana muka shiga babban kasuwa na Yamai, da muka wuce layin nan wurin, na rantse sai da na ji kunya, saboda yaro ɗan ƙarami ya ga irin wannan abun ba kyau. To mutanen nan ɓanna biyu suke. Na farko, kwalayen magungunan nasu hotunan batsa adda kwai. Muna so maza maza da magajin garin Yamai da gwamna a yi maza take yanke wannan a soke wannan Matakai.
sana'a. Shi ma a ɗauka mai matakai ba.
Abu na biyu, suna da laspika wanda suke amfani da shi. Ga kasuwannai zaka ga suna maganganu Na batsa, wanda yaro, tarbiyyar yaro da ake so a gyara, in ya saurari waɗannan maganganu, abun ba kyau.
na batsa.
To wannan muna so gwamna ya haɗa su cikin 'yan wa'annan zama daren, Wa'annan a gama, saboda su wannan ƙasar su da suka huto ƙasa ce wadda tarbiyya ta lalace.
su ma a gama su da 'yan sanda.
Akwai ilimin addini amma kuma akwai taɓargaza. To mu kuma nan wurin 'yan Nijar, tsakani da Allah, malam ya sani 'yan Nijar suna da imani fiye ga wa'yansu dai. Ba mu ce ba akwai imani gaba ɗaya, amma dai akwai imani. Akwai abubuwan da in ma ana yin su a ɓoye ake yin su. To su wayannan 'yan ƙasan abubuwan nan da suke nan gayi, Ƙarara ne suke nan gayi, zai iya sa kuma kunya ta huta.
ƙarara suke gayi.
To wannan bayanai biyu ne na so in ɗan dawo bisan su. Kan mu dawo bisa wannan tahiyar, na ga ka so ka yi tambaya ne na
Shi na nace mu dawo bisa kan zancen maganar demokarasiya.
Yawa.
Mutane ana cikin wannan tahiya an ce gyara za a yi, tunda shi shugaba Tchiani da majalisar ceton ƙasa da suka zo su ce sai sun yi gyara, an kakkaɓe dukkanin waɗansu ƙulluwa da bunku waɗanda aka yi, da dai duk irin abubuwan da aka sa aka tattauye mutane ba su iya su yi aiki na ci gaban kansu da kansu.
Wannan ba ma
Amma ana cikin wannan gyaran waɗansu ko a'a, su abin da ya dame su ai zaɓe a ba su mulki.
Su waɗannan mutanen, ka gane, wannan abun da ka faɗi bisa su shugaba Tchiani ba ma abun da su shugaba Tchiani suka ce ba ne, abun da talakawa 'yan ƙasa al'umma suka ɗora musu nauyi.
Nauyin da aka
Nauyi ne muka ɗora musu, muka ce musu, ka diba Malam Bizo, diba duk zaɓen da ake yi a da, bashi ne ake ɗauka. Nijar ba ta taɓa yin zaɓe da kuɗinta nata na kanta ba, sai lokacin Tandja da aka yi referendum, a lokacin kaɗai ne aka yi zaɓe da kuɗin Nijar. Amma kowane lokaci gurin Turawa ake zuwa a ɗauki bashi, a zo a yi zaɓe, a ce muna kawai ku dai ku zama demokradiyya.
To yanzu Alkabir, ina zuwa. In ya zama to wurin Turawa ake zuwa a ɗauko bashi a zo a yi zaɓe, to shi zaɓen menene ingancinsa?
Yau ingancin zaɓen shine a samo shugabanni waɗanda za su bautata ma Turawan.
Saboda shine ai Tun wurin karɓon ake Yo, ai haka kin ma ne, tun wurin karɓo kuɗin ne ake cewa za a ba ku kuɗin.
Kenan tun wurin karɓo kuɗin. Turawa suna iya cewa wane muke so ku sako.
Yanzu lokacin zaɓe mu za mu kawo masu leƙe, masu lura da yanda ake zaɓen. Sai a ce to ku yi ƙoƙari fa, bana fa a Niger wane muke so, a Mali wane muke so ku kawo, a Burkina wane muke so ku kawo. Zan baka misali. A Afirka akwai waɗansu matasa waɗanda da sun fara siyasa, ba zan faɗi sunayensu ba, amma ƙasashe da akwai Chad ciki, akwai Niger ciki, akwai Mali, akwai Senegal, akwai Burkina. Kowane ƙasa suna da matasansu da suka ɗauka, waɗanda matasan nan da in ka ji suna magana sai ka iza su ne Kadafi, su ne Sankara, su ne Tanja, su ne Kunce. Magana ne suke na suka, ashe ashe kwanton ɓauna ne, ashe ashe Turawa ne suke ma sana'a. Ana nan, ana nan, a Chadi akwai guda nan kwanaki ya je zaɓe an kada shi. Da aka kada shi abun ya bayyana akan 'yan goyon bayan shi sun ta gwagwarmaya bayan shi, an kashe su da yawa, aka kira shi, mutane suka lura da ashe mulki kawai ne yake so, kuma in ya samu mulkin Turawa zai bauta ma. A Senegal an samu wannan. A Mali akwai wani an same shi haka nan, Allah ya taimaka sojoji suka zo suka share wurin, ba samu sun kai ba. A Burkina Faso akwai su, su sun tsere sun bar garin. A Niger ma akwai guda wanda shi ma yana cikin su, waɗanda niyyar su mine ne, sai su fara zancen a Turawa abin da suke ba kyau ba ne. Ran da za su hau mulki, da sun hau mulki sai su fara kun san Turawa nan ba a ja da su ha, a hankali a hankali ake zuwa. To a Senegal mun gane shi, an ta hayaniya Turawa, Turawa, an dawo an fara kwatanta muna da a Turawa nan a hankali ake zuwa da shi. Allah ya gwada muna da sojojin ga, diba yanda masallaci ya faɗi ɗazu. 'Yan siyasan mu gaba ɗayansu akwai waɗanda da in a wasa ma ka ce musu a kori Turawa za su ce kai munahiki ne, so kake a kashe su, so kake a kore su, saboda su a kwakwalwansu kaman an yi bloken su ne da Bature, ba iya yakan Bature. Saboda su haka ne suka tashi, ba su iya, baka iya hudda wannan aƙida a kansu. Mu kuma alhamdulillah, ilimin da Bature ke da muna da shi, abin da Bature ya sani génération kin mu ta san shi. Babu abun ta fannin da Bature zai huto ya abun ga. Su wayancan saboda a da ba su da addini ne, ba su dogara ga Allah ba, ba su yarda ba. Malamai, Allah ƙara muku albarka, kuma Allah ba ku ƙarfin ci gaba da addu'o'in da kuke da karantar da mutane, saboda karantar da mutane da kuke yi ya sa imani ya ƙara zuwa, mutane sun fara yarda da makamashi, makami bai iya ma mutum ɓanna, Allah shine ga iya komi. Niger, imani, tauhidi, addu'o'inku da kuka yi shine ya ba mu nasara. Ka gani? To hanyar demokradiyya, wallahi demokradiyya babban illa ce, babban illa ce. Saboda mine ne? Demokradiyyar mun yi shekara 30 ko fiye da 30, mun yi demokradiyyar mun gane ta. Mine ne? Taɓargaza iri-iri. A yanzu a shekara guda wadda ake cewa babu demokradiyya, a shekara guda muka ga sakamako. Kenan mai hankali daga nan sai ma ya ce demokradiyya mummuna ce, ƙazama ce, saboda demokradiyya a lokacinta ake sata. In kai ba ɗan uwana ba, ba a saka wuri. In kai ba abokina ba, ba a maka hanya. In kai taɓargaza, ba a kai ka kaso. Ka yi taɓargaza iri-iri, in dai kai nawa ne, to ba a kai ka. Namu ba a taɓa su sai na wa'yansu. Ka gani ko? Shi kuma An raba kanun 'yan ƙasa.
An raba kanun 'yan ƙasa ke.
Sannan ta fannin arziki, a demokradiyyar ne ake ɗauka dukiyar 'yan ƙasa a ba ma Bature mai hutsarin tsaye, a bashi wannan dukiyar.
Yayi abin da
ya yi abin da ya ga dama. Ɗan ƙasa in ka ce kai, akwai lokacin da nan in muka ce ba mu yarda da Turawa ba, ana kama mu a liƙe mu. Akwai lokacin da 'yan daudu, 'yan luwaɗi a nan ƙasar, ni na ga wani gidan giya da wani soji wataran ya kewayo nan ya ga taɓargazar wanga matakin da gwamna ya ɗauka. Wani soji wataran ya taɓa wuce, wani kaftan ne ya wuce nan wurin, ya zo ya ga abun ga kawai sai ya kawo yaran shi suka zo suka kwashe wa'annan, suka fatattake su da cordelette da ceinturon. Sojin nan sai da aka yi convocation shi, aka ce mishi har dan me zai yi wannan karambanin?
'Yancin ɗan adam na.
Ya ci zarafin bil'adama. Kuma menene har aka ce mishi in ya ƙara yin irin wannan za a hudda mishi rigan soji kuma a kai shi kaso. Yana nan sojin ya sani, in yana kallo ya sani. Kenan menene? Ana so ɗiyan mu su lalace, yanda Faransa ta lalace, mu ma mu lalace. Rashin kunya, tarbiyyar mu ta zama na rashin kunya. A ce wai kai uba baka iya gyara ɗanka in yayi lalata. Kai da ka aihe shi, kai ke ci da shi, kai ke bashi abinci, magani, kai ke mishi jinya. Kuma Allah da ya baka ɗan nan, ran lahira Allah nan zai tsaida ka ya maka tambaya bisa tarbiyya. Malamin da ka kai shi, a ce malamin nan bai da izinin ya hukumtar da yaron nan, bai da izinin ya ma yaron nan bulala in ya yi ɓatanci. An kawo muna wani tsari dai na kawai mu taru mu lalace. Abu na uku na ɓanna wanda aka kawo muna shine ƙwaya.
Ƙwaya mai tsada wadda a Turai tsada gare ta. Sun ga sun kawo 'yan ta'adda, an kama makamai iri-iri, an gaza. Yanzu sai aka sa ƙwaya ta zama arha kacal, da sigari da ƙwaya da giya sai suka zama arha kacal. Wato yaran mu su sha ƙwaya su zama
Nan zuwa gaba duk wani da za a zaɓe shugaba kawai mashayi ne.
Mashayi ne, ɗan ƙwaya. Har kwatanta su 'yan siyasa ai cewa suke ma siyasa ai ba ta kai mutum aljanna. Ƙarya ce. Siyasa da demokradiyya daban-daban suke. Ni akwai littafin da nake nan ga rubuta, yau shekara 4 ina bisa littafin nan, har yanzu ban ƙare ba. Bincike ne na yi na asalin demokradiyya, sai na gane da demokradiyya da musulunci ba tare ba suke. Saboda demokradiyya system ne na gouvernance. Tunda thème kinmu demokradiyyar ne ko, saboda wayancan sun ce demokradiyya ko, Niger musulmi sun yi yawa, masu addinai sun yi yawa. Demokradiyya asalinta a ƙasan Girka aka yi ta. Wayanda suka yi ta mutane ne wayanda suke ibadan shedanci wanda ake ce ma franc-maçonnerie. Franc-maçonnerie mutane ne wayanda suke ma Dajjal bauta. Da suka kirkiro demokradiyyar, tsari ne suka kirkiro wanda zai amfane su. Ka gane?
Ba ruwansu da talaka.
Ba ruwansu da talaka. Shekara 1400 demokradiyya ta tsohi zuwan musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan inda demokradiyya gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ai jagora ne na addini da na siyasa. Don kan mutane su ce mini demokradiyya da siyasa guda ne fa, siyasa da demokradiyya daban suke. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, akwai ƙasashen da ake tallata demokradiyya wanda shi da su suna hulɗa a matsayin shi na jagora ko. To inda demokradiyyar gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai buɗe baki ya ce ku yi demokradiyya na musulunci. Sai bai ce ba a yi haka nan. Allah da ya halicce mu ya san mu yanda muke, sai Allah ya kirkiro mana tsari wanda ake ce ma shari'a. Wanda arna ke ɓata shari'a, sai ka ji sun ce shari'a yanke hannu ne. Shari'a ai, menene shari'a? Ensemble ne na gouvernance. Ban san ba ya za ka fassara shi. Ensemble na gouvernance.
Tsari ne na jagoranci.
Tsari ne na jagoranci. Tsari na jagoranci, akwai tsari na kiwon lafiya, akwai tsari na tattalin arziki, akwai tsari na tsaro, akwai tsari na mulki, tsari na shari'a iri-iri.
Da mu'amala.
Da mu'amala. Shine shari'a.
Na'am.
To demokradiyyar ma ita ma tsari ne na haka na.
Duk saɓanin wancan na musulunci.
Amma sai ya zama ita demokradiyya kirkiran ɗan adam ne wanda Allah ya halitta. Ita kuma shari'a kirkiran Allah da ya halicci ɗan adam, shi ne ya kirkiro tsarin da ɗan adam zai yi amfani da ita. Kenan daga nan ɗan adam mai kuskure ne, ɗan tara ne ba, ɗan tara ne bai cika ba. Shi kuma Allah cikakke ne. Kenan Allah da ya ba mu tsarinmu na shari'a, kuma tsarin nan na shari'a ga musulmi ta zama wajibi, ba ta hawa bisa waɗanda ba musulmi ba. Masu cewa yau in aka ce a Nijar a yi tsarinmu na shari'a za a tozartar da waɗanda ba musulmi ba, ƙarya ce. Tsarin shari'a tsari ne wanda ta yarda har kahiri wanda bai yarda ba da Allah guda ne, akwai wurin da aka bashi.
Na'am.
Kenan kan mutane su yi amfani da wannan demokaradiyyar nan, jaraba ce da Turawa suka fahimta da in sun ba mu ita ba sai sun zo da ƙarhin tuwo ba. La preuve, yau menene? Yanzu da mun fara débat na demokaradiyya, waɗanda baƙaƙe ne 'yan uwanmu, amma an wanke musu tunani, an sa musu tunanin nasara. Yanzu muka zo ce mini za su yi ni jahili ne, ban san komi ba, su 'yan bariki ne, akan ko tana wa hamsatu salawat ma ba su san ba yanda ake yin ta.
Na'am.
Kenan demokaradiyyar nan ga ɗan Nijar yau Allah da kanshi ya kawo shugaba nashi, wato Général Abdourahamane Tiani, wanda zai zo tunda Allah ya san da Nijar mutane ne masu addini, mutane ne masu tsoron Allah. Akwai kurakurai da muke yi, amma Allah ya san da muna iya shiryuwa. Sai Allah ya kawo muna jagora wanda shi ne zai zama haske na mu dawo, saboda duk kokuwa ga da muke wa, menene muke nema? Ba duniya ba. Wanda duk ke neman duniya ya yi asara.
Ƙwarai.
Kokuwa ga duk da muke yau, débat ga da nike so nike gobe in na shiga gidan gaskiya, in aka sa shi ya zama cikin kabari na a rubuta mini lada, saboda intérêt guda nike nema, aljanna. Arzikin da nike nema duniya dan menene? Dan in yi ibada mai kyau da zai sa ni aljanna. Aljannan nan ita ce makoma na gaske.
Na'am.
Duniya yau ko mun jima ba mu shekara 200.
Ba shi.
Kenan duk arzikin da za mu samu banza ne. Kenan kan mutane su yarda don suna 'yan bariki a ce demokradiyya, demokradiyya tsari ne wanda zai kai su mahallaka.
duniya ta To, madalla, madalla.
Tsarin su wanda Allah ya musu, su bi wannan.
Na'am, na'am. Malam Hashimu, bisa ga duk waɗannan bayanai da shi Alkabir ya yi yanzu, wace irin shawara kuka ga ya kamata a ce an fara badawa, ko kuma wayar da kan da ya kamata a ce an fara yi wa mutane saboda su fahimci cewa muna shi gaugawa ba ta kunu, in ji Bahaushe?
Idan muka ce mu gaugawa a cikin wannan tahiya, muna iya mu ɓata komi. A tsaya a bi a sannu, a tsara komi, komi in ya gyaru, Allah shi a je zaɓe bisa kan tsari irin namu wanda zai iya gyara ƙasar mu.
Kamar yadda ka faɗi ne, tabbas duk wani mai hankali ya san da gaugawa ba ta yin kunu. Me yasa na faɗi haka? Kamin soja su zo, an yi ɓanna mai yawa. Yau ba su wuce shekara 1 ba zuwa wata 5 ko kuma in ce wata 6. Kuma waɗanda sun ka saba da cin banza da zaluntar talakawa da dole sai prise en charge ya zan nasu su kaɗai, ba ya zan duka da 'yan ƙasa ba, su ne ke wannan rigima. To ita gaugawa dama ai aikin shaiɗan ce. Kuma mu nan Nijar, mahi yawan mu, sai in ce kusan 100 bisa 100 ma duka musulmai ne muke. Mu kuma mu da shaiɗan ba mu aiki. Da Allah ne mun ka yarda, Allah shi ne ya kawo mana jagororin ga. Yau mu an yi walƙiya, an ga zaman kowa yadda yake. Babu wani ɗan siyasa yau wanda akwai nan Nijar wanda ba a taɓa dama da shi bisa ga mulkin siyasa. Kenan in ma wasu waɗanda har yanzu bautan nan ta cikin ɗaki ba su manta da ita ba, ko kuma in ce bauta, sun yi son su yi rayuwar bauta, ko da su yi tsawon shekara 100 ne, su matsayinsu na bayi, ana juya su, ana zalunta su, su sun yarda da wannan. Bisa ga mu da mun ka ɗauki tsarin mu yi rayuwa cikin inci, ko da minti 100 ne za mu yi. Kaga muna da bambanci wannan wuri. Bambancin mu da su mai tsawo ne. Ni yanzu kawai misalance, da a ce duk kowane ɗan Nijar zai iya yarda da bisa ni kan nawa tsari ya yake, shine mu mance da zancen ai gaugawa a tahi zaɓe kwata-kwata. Tunda duk sun yi mun gani. Alhaji Bizo, yau ɗan Nijar, mina na a gurin talaka? Shi kwana lahiya, shi tashi lahiya. In bai da lahiya, a sa mai hannu. To duk ya samu wannan.
Na'am.
To mi a gaugawar da za mu yi na mu zo mu yarda da waɗanda su dama sun mai da kansu bayin Turawa, sannan kuma suna aiki da wasu ƴan ƙasa waɗanda ba su gane ba? To yanzu waɗannan waɗanda ba su gane ba,
ya da za a ganar da su.
Tilas gare mu mu wayar musu da kai.
Ta yaya?
Madalla. Ta hanyar da za mu bi mu wayar musu da kai shine, soja da ya zo ya ce inci ne zai kawo muku. Shi kuma inci, muddin ka ce kana son inci, sai ka daure.
Ƙwarai.
In baka daure ba, ba za ka samu inci ba. Amma rayuwar bauta wadda kake so kuma kai tsaye za ka samun ta. Mi ya wani irin samu ne? Turawa za su kwasa kuɗi su ba ƴan siyasa. Don mi? Don ɗai ko ta halin ƙaƙa su ga yadda za su yi su ci zaɓe. Wanda ka yarda ka je ka gurhwana gaban shi, ka walakantar da kanka, ya ɗauko dukiya ya baka, har ka zo ka watsa dukiyar nan ka ci zaɓe, to dole shi ne zai mulki. To soja ya zo ya ce bai yarda ba wani shi mulki ne, sai dai mulki ne na ƴan ƙasa saboda ƴan ƙasa. Yau dibo da Général Tiani ya rage abubuwa da dama, sai talaka sun ka dawo suna kuka wajen ruwa, sai zo ya rage ruwa. To akwai waɗanda kowa ya sani a garin nan sun yi mulki sama da shekara 10. Isansin da an ka so a rage, an ka ce isansu ba a iya ragewa sai dai a ƙara. To sai soja ya zo ya yi abun mamaki. Muna cikin takunkumi, yayin da duka sauran bayi na Turawa waɗanda sun ka samu Sun ka zo sun ka game muna kai saboda suna ɗauko umarni daga wata ƙasa.
Sun game muna kai ba?
Da mahi yawan mutanenmu sun mai da hankali waɗanda ba su gane ba, yayin lokacin da ana yayin wannan ƙungiyar, haɗaɗɗar ƙungiyar nan ta wasu jagorori waɗanda ba su san abin da suke ba, waɗanda ake ce ma sai dai yawo.
Sai dai yawo.
Akwai wanda ya zo ya ɗauki discours yana karantawa, bai ma san abin da shi yake karantawa ba. Saboda ba shi ya tsara ba, shi ya rubuta ba, an rubuto ne an kamai, ku tai ku ce kaza. To shi ne muke son wanda duk bai gane ba shi gane. Mina na soja yake so? Ya baka inci. Matsayinka na ɗan adam, matsayinka na ɗan Nijar, matsayinka baƙar fata ɗan Afirka, kai ka san da kai wani ne, kai Allah ya halicce ka, Allah ya girmama ka. Mu mun zo muna mulki, ba za mu yarda ka zan bawan kowa ba. Tiani ma daga mulki bai yarda ba wai ɗan Nijar ya nuna wai shi a'a, shi shina bautar Tiani ne, a'a. Ka tsaya ga ƙawahunka kai tsaye, ka san da Allah ya halicce ka, ya ce ya girmama ka.
Tunda dan mi kai zaka dawo ka ce ka walakantar kanka? Walakanci shine ka yarda wani shi juya ka. Mina na wani wanda na farko jinsin ku ba ma guda ba, hwatar ku ba ma kala guda take ba, sannan ɗabi'unku da tarbiyyar ku ba guda ba.
Da addini ma.
Addinin ku ba guda ba. Allah ya kawo maka irin ka baƙi, kuma addinin ku ta yi guda. Sannan kuma tarbiyya wadda iyaye da kakanni su ne sun ka gada. Mu kuma dalilin Turawa sun zo sun nuna gashi inci ne na harkar demokaradiyya, ɗan daudu ya zo ya zauna, ya daudu ya yi ta ba baban shi haushi, ɗan luwaɗi ya ba baban shi haushi, baban shi ya kore shi, ya kire shi komisariya, a ce ma uban bai da gaskiya. To wannan ne aka zo ana yaƙi da shi. Kuma mu muna bayan su 100 bisa 100. Wanda bai gane ba, kira guda muka yi da shi, tsakanin shi da Allah, shi hudda munahuci, sai shi tariyar baya, sai ya waiwaya, shin mulki wanda ya sabka na baya da mulki na yanzu, wane ne ya bashi inci? Da inda mutum ya tsaya ma kanshi adalci, ya hidda munahici, zai sanin cewa zakkuwar soje wani abu ne na roƙon Allah, wanda bayin Allah sun ka jima suna yi: Allah kawo muna mahita, Allah ka hidda mu cikin kuncin da muke. To shine wannan hita kuncin zakkuwar soje. Incinka, ka yi boko, baka da aiki, to kakka dogara da kowa ya zo ya ce zai haɗa hannu da kai, ya ƙullo maka wata ƙungiya ta munahuci. Tunda akwai ƙungiyoyi na munahuci.
Suna nan.
Ai ba ga banza ba ka ga Ministère de l'Intérieur akwai ƙungiyoyin da ta An san su, an san suwa suke ma aiki.
ya soke.
Ai ba su ɗaya ƙungiya ba, dan mi wasu an ka soke an ka bar wasu? To duk wata ƙungiya wadda ka ga an sa ma hannu an soke ta, suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi waɗanda an san abubuwan da suka yi ba na gaskiya ba ne. Suna ɗauko rumeur suna kawowa, suna ɗauko wasu 'yan siyasa, sun da shi ɗan siyasa.
Waɗansu har da leƙen asiri ma suna ba 'yan ta'adda labari.
Ɗan siyasa wanda a kishe shi wajen mulki shine soje. Ɗan siyasa yana son iko, shi kuma soje yana son ƙasar shi. To kaga aikin su bai tahiya guda. Wanga iko ne yake so, wanga shi kuma ƙasar shi yake so. Kaga mai son ƙasa da mai son iko, wallahi ba guda ba ne. Shi mai son iko, a kashe kowa ya yarda shi zan shugaba. Mun ga wannan ga wanga juyin mulki. Ai waɗanda sun ka bi ta kare, sun ka shiga motar kare, sun ka bar ƙasa.
Ce sun kai a hari.
Cewa sun kai a zo a kashe mutane, kuma sun mance in aka kashe mutane suna suka a maido su. To in aka maido su an kashe mutane, wani na za su iko?
Haka nan, hilin banza.
Hilin banza ko. Kenan kaga su iko ɗaya na suke so. To shi kuma soja da ya zo sai ce ya yarda da Allah shi ne ya ba shi rayuwa, shi yake iya kashe shi. Kuma ya zo ne don shi hidda ƙasar shi cikin hali na kunci, na hali na kaka suke. Shi ne soja ya zo shi hidda. Sai ya yarda da Allah shi ke iya kashewa, shi ke iya rayawa. Kaga nan soja ya yi ɗan siyasa mi tauhidi. Shi ɗan siyasa kullum aƙidar shi, ya zan yi in hau mulki. Shi kuma soja kullum hanyar shi, In ceci ƙasata.
ya zan yi in ceci ƙasata.
To kai da ka samu mai ceton ƙasa, ina ruwanka da mai biɗan mulki? Ka yarda da wanga wanda ya zo ya ceci ƙasa. In ma kana ganin kai ka yi karatu baka da aiki, kwanta su hankalinka, aiki za ka samu. Cikin a kwanan baya, bai wuce wata 3 ba, akwai wasu 'yan ƙasa, 'yan talakawa waɗanda an ka ɗauka, waɗanda sun kai harkar fetur, an kai su ƙasar China su je a ƙara musu ilimi. Dukkaninsu, duk wanda ka ji an faɗi sunan shi ga tele ko ga radio, ɗan wani talaka na, babu wanda an ka san baban shi. To mina na muke so matsayin mu na ƴan ƙasa? An dawo ana muna milki na ƴan ƙasa saboda mu, sai mu dawo muna yin gaugawa.
Bai kamata ba.
Gaugawan nan ba tamu bace. In ma wani na ganin bai da aiki ne, ko kuma soja ya zo, ban san soja ba, soja ba ɗan siyasa na ba, ban cewa in bai bani aiki ba ban zaɓe ne, tunda ya san soja ba zaɓen shi an kai ba, Allah ya kawo shi.
Na'am.
To mutum shi bar gaugawa.
Na'am.
Allah da ya halicci rayuwar ɗan adam sai da ya tanada mata abin da za ta ci. Kawai ɗan siyasa bai iya ci da Nijar. Sojan da ya zo don shi hidda mu cikin halin da muke, muna kiran duk wanda bai gane ba, an san mu, an san lambobin mu, kuma an san inda za a ganin mu. Kowa ya zo, a shirye muke, za mu ƙoƙari mu ganar da mutum ga manufa ta soje. Manufa ga tamu ta soje mina na inci.
Na'am. To,
mu samu inci namu na kanmu don mu yi rayuwa, ko da ba ta yi tsawo ba, mun yi rayuwar inci don bayanmu na gobe ba mu zalunce su ba.
Na'am, na'am.
Da su Sarauniya Mangu, da su Amadu Kuran Daga, da su Kausar, Da su Alfa Saidu, inda sun dawo sun yi croiser les bras, sun rungume hannuwansu, sun yarda da waɗanga masu tsari da tsaye, su ne za su zakkuwa su kawo muna tarbiyya, ko kuma su ne za su zakkuwa su kawo muna mahita. To wallahi da har yau muna nan a dunkule. Kaga sarauniya ta yi yaƙi da Turawa, sai waɗanga sojoji sun ka dawo su ma sun yi yaƙi da Turawa. Tunda in ba su ba, waɗanga abin ƙasa na AES, ai duk su duka ne, ba Nijar ɗaya ce ba. Mali ta kori Turawa, Burkina ta kori Turawa, mu ma a nan Nijar mun kori Turawa. Dan mina mun ka kore su? Dan mun san su ne ke gurɓata muna tahiya, su ne ke ɓata muna tarbiyya, su ne ke zakkuwa suna hassada gaba tsakanin wa da ƙane ko kuma ɗa da uba. Shine na harkar siyasa wannan. Siyasan nan ba mu son ta yau, ba mu son ta gobe. Mu waɗanda sojoji da sun ka zo, in mu samu ne su shekara 10, in sun ka shekara 10 sai a ta référendum. Kaka za a yi? Shin soja ya hito ya ci gaba ya yi ta yi ko kaka? Amma ni na ra'ayi a ta yi.
To, madalla. To, madalla, malam, ana cewa lokacin mu ya abin nan. Wani irin kallo kuke ma shi wannan zance da gaugawa da mutane suke yi, ganin cewa ya kamata soja ya maza maza, wa'adin nan ya isa haka nan, alhali kuma ga gyara ba a ida ba?
To, alal haƙiƙa ita gaugawa ba ta kawo komai sai ɓanna. An ka ce al'ajalatu mina shaitan. Gaugawa daga shaiɗan yake. Mu matsayinmu na almajirai da kuma 'yan ƙasa, abin da muke so kullum cin nasara. Cin nasarar nan ta hannun wa zai hitowa? Shine ayar tambaya. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu komai da komai. Ya ce, "Wasta'inu bis sabri was salat." Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku nemi taimakonsa shi Allah subhanahu wa ta'ala da haƙuri. Kaga bai gabatar da sallah ba, duk da cewa sallan nan babban abu ce, amma sai ce haƙuri.
babban
Ashe in an kai haƙuri sai a cimma nasara. To me mu kuma 'yan Nijar muke buƙata? Nasara. To nasarar nan sai muka fara ganin haske gare ta.
Tana ta yi.
Tana ta yi ga wa'yanga sojawan da ke mulki. Mun fara ganin haske, mun fara ganin nasarar. To me ya kamata mu yi? Yadda za mu yi haƙuri ɗan siyasa ya saci kuɗinmu ya kai Turai. Za mu yi haƙuri ɗan siyasa ya juya zaɓe ko ba shi ya ci ba, a ce shi ya ci. Za mu yi haƙuri ana kashe sojawanmu 100 kaza, 200, 300. Duka wannan mun ka jure mun kai haƙuri. In dai za mu yi haƙuri akan wannan, ashe min babi aula wanga masu kawo mana alkhairi, ashe su ya kamata mu yi haƙuri da su.
Fiye da wancan ma.
Fiye da wancan.
Na'am.
Tun da ka diba abin da nake son mu ɗan fahimta, wa'yanga duk sun yi bayani cewa in za a yi zaɓe sai an zo an amso kuɗin Turawa, an zo an yi zaɓe. Ashe ko wanda zai baka kuɗi ka yi zaɓe, ashe ya zama Ubangiji.
Kwarai.
Ka so baka so sai ka bauta mai. Me bauta masa? Sai ka bi abin da yake so.
Sosai kuwa.
Kuma Allah ya nuna mana su Yahudawa da Nasara yadda suke. Mu wa Nijar mun ce 99 Musulmai muke.
musulmi.
In dai mun yadda da wannan kalmat, to ga ayar Allah.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya ce, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah ce su Yahudawa da Nasara har abada, in ji Allah fa, har abada.
Sai duniya ta naɗe.
Lan, in kai koma wajen malaman nahawu.
Sai ta naɗe kenan.
Eh, in ka je ba wurin malaman suka ce lan ɗin na yufidu la abi aka ce har abada, har abada ba zai yiwu ba Nasara da Bayahude ya so ka kai matsayinka kana musulmi. Sai ka canza alƙibla. To mu mun yadda mu musulmai ne. Sai Allah ya kawo mana musulmi ɗan uwanmu ya ce zama mana shugaba. Wannan musulmin nan ɗan uwan namu yana haɗa da wa'ancan maƙiyanmu Yahudu da Nasara. Ashe musulman gaskiya yake, mu ya kamata mu yi?
Kawai mu kama.
Mu kama mishi ko. To mun koma muna yaƙi ne fa.
Kenan mun zan Yahudawan ko?
Mun zama Yahudawa da Nasara.
To saboda shi mu matsayinmu na almajirai, muna dibin gaugawan da 'yan Nijar suke yi, akwai ayar tambaya. In dai da gaske kake, kai musulmi kake.
To.
In da gaske kake kana son nasara, in da gaske kake ci gaban ƙasar Nijar kake so, to ni ina ganin ba lokaci ne na ka ce ka yi gaugawan cewa soja su gushe su ba ku 'yan siyasa ba. Tunda 'yan siyasan sun yi mun gani.
Kamar yadda gwamnan jihar Yamai ya faɗa. Kowa dai ya yi rawa ta yi. Mun ga yadda yake rawar shi.
Ƙwarai.
Babu alkhairi. Daga a saci kuɗi, duk ɗan siyasan da ya yi jagoranci, babu wanda za a ce bai sata ba. Ko akwai? Haka ne. Wata gaskiya babu. To kaga wannan abin satan nan da ake yi, shi ke sa wa'ancan ubangijin nasu su ji daɗi. Tunda sun san in suna satan nan, a su Ana samun gindin zama.
tare da su ake.
To wanga sai ya zo ya ce ba masu kai ni wasu sojawan ga da ka gani. Mu malamai, ko a haka an ka tsaya na korar Turawa.
Kwalliya ta biya kuɗin
Mu an biya mu.
Masha Allah.
Mu fa an biya mu.
Kamar dalilin mi kenan?
Yawwa, dalili shine su wa'annan Turawan ba wani alkhairi da sun ka kawo mana a cikin Nijar. Na farko kenan. Na biyu, wa'annan Turawan sun mai da shugabanninmu bayinsu. Na uku, wa'annan Turawan sun ɗauko tasu tarbiyya ta ƙasarsu, sun watso ta a cikinmu.
Ta fasikanci da
Ta fasikanci da shegantaka. Sun sayo shi a cikin ƙasarmu. Na uku, wa'annan Turawan suna ƙoƙarin raba mu mu da addininmu. Ka gane?
Na'am.
Na biyar, wa'annan Turawan sun zo a cikin ƙasar Nijar sun kwashe mana arziki gaba ɗaya. Arziki wanda yake namu sun hana, ba namu ba ne, nasu ne. Sai wanda ya ce ina tare da ku.
Shi ɗaya ga ɗan lasa.
Shi ɗaya ga ɗan lasa. Kai da a ƙasa wanda kake ganin wa'ancan maƙiyan Allah ne, ni ba na son su, to kai za ka zamna cikin ƙasarka, kai ba kowa ba. To sai an ka wayi gari an ka samu wanda ya ce kai ɗin nan da ba kowa ba jiya, yau kai ne a wani.
Kai ne wani.
Ka gane? Akwai wani ɗan bayani kaɗan wanda na alkhairi ne wanda ni gani. Anguwanmu, wani ya zo ya ce wannan wurin nashi ne.
Kawai hili.
A lokacin siyasa, eh. A lokacin siyasa.
Ya katange hili ya ɗauki.
Kawai ya katange, ba ma hilin ba. Hanya ce wadda mutane ke biya su shiga cikin gari. Ya zo ya gine hanya, ya tattare, ya ce nashi ne. Yanzu mutane matsala su ta samu. Kana ji? Wallahi hawan sojawan nan, an ka rubuta takarda, an ka kai ƙara. Wallahi ɗai rana, maire na commune 4 ya tura katarfala, ta zo ta tura wannan ginin.
Masha Allah.
To mu alkhairi ne gare mu ba?
Ƙwarai.
Saboda Allah jama'a, lokacin ko mun rubuta, mun kai, mun mun yi to, mun kirawo télé, mun yi ta surutu, amma kowa bai saurare mu ba.
yi kuka, kun
Amma soja ya zo, ba mu kira kowa, mu kira télé ba, takarda ta mun kai, mun ka kai mai, ya aiko an ka zo an gani, eh, lalle hanya ce an ka tare, ya aiko tracteur an ka zo an ka ture. Ba alkhairi ne ba gare mu?
Alheri ne.
To wallahi mu malamai ba abin da muke so ga waɗannan sojawa, waɗannan alkhairin da muke gani su ci gaba da yin sa. Addu'o'in da muka ɗauki alƙawarin za mu ci gaba ne musu, wallahi ba za mu fasa ba, sai iya rayuwar mu.
Masha Allah. Magana ta ƙarshe kafin mu rufe wannan. Dukkanin wannan soki burutsu da kuma zagon ƙasa da su waɗansu suke nan suna yi na ɓata wannan tahiya, bisa dukkan alamu kamar ba su son a cimma gurin da aka sa gaba na samun cikakken 'yanci, wanda zai ƙara tabbata ne a ranar 28 ga watan Janairu na sabuwar shekara, nan da wata 2, nan da wata 2 da rabi. Ka san ƙasashenmu Nijar, Bani, Burkina sun hita da CEDEAO. To amma fa CEDEAO ta ce ban yarda kun hita ba sai na ga an yi shekari. To yanzu sun ga shekara ta yi kusa.
An fara ta.
Duk hankalinsu ya tashi. Haka ne ko ba haka ba?
Hakika magana haka ne.
Na'am.
Mu ba ma wannan ba, bancin wannan, menene ya kawo duk tashin hankali da taɓargaza da ake? Kuɗin ga da muke amfani da shi, wato sefa. Wannan kuɗin na bauta, wanda kuɗin nan, ka san da ta'addanci da ake, 'yan ta'adda ai suna da kuɗi ko? Wa ke ba su kuɗi?
Turawa.
Ka iza Turawa suna hidda cikin kuɗin su euro su ba ma wa'ancan. Sefan namu wanda ake wallafawa a kawo muna.
Dama takarda ce, sai su buga mata peinture ɗin su kawo.
In an wallafa miliyar 100 na gwamnati, sai a wallafa miliyar 50 da za a ba 'yan ta'adda. Kenan dole gwamnati cikin miliyar 100 kinta sai ta hudda 50 wadda za ta sayi makamai don ta yaƙi 'yan ta'adda. To mu kokowar da muke, nauyin da muka ɗora ma Mali, Burkina da Niger, masu girma shugaba Général Assimi Goïta, Général Abdourahamane Tiani, Capitaine Ibrahim Traoré, ku saurara, nauyin da 'yan ƙasa suka ɗora muku shine kokowar da muka fara yi tun kan ku juyin mulki na a hidda sefa. Mun san ko hidda sefan nan ba kayan wasa ba ne, saboda shine kamar yadda malam ya ce, 'yan ƙasa ba su ba ne wa Kenan ga cewa a yi zaɓe fa, wayansu waɗanda da sun yi zaman sama da faɗi.
Karnan farautar Turawa.
Karnan farautar Turawa da suka yi zaman satan nan, waɗanda aka yi zaman lasa ma wannan miyan nan, su ne an liƙe akwatin yanzu ba su iya sata. To, 'yan ƙasa, abin da muke so gare ku, in kuna so a yada wannan sefan, mu samu kuɗi namu na kanmu wanda zai ba mu daraja, ya sa tattalin arzikinmu ya ci gaba, sai mun yi musu addu'a. Sai a kowane lokaci in aka ce pirip, mu huto gaba ɗaya mu yi tsayin daka, babu wanda ya isa ya zo ya taɓa su, ko ma ya yi atishawa bisan su, balle ma har ya ce ya taɓa su. Wannan juyin juya hali haka ne. 'Yan ƙasar Libya sun ba da dama ne aka ma Kadafi abin da aka yi. 'Yan ƙasar Burkina sun ba da dama ne aka ma Sankara. Kan mage ya waye. Daga yanzu a kowane lokaci kuka ji kishin kishin, wallahi shugaba Tchiani ya kamata duk 'yan ƙasa su kare shi. Duk su kare shi, kuma kar su yarda a bi ta gare su a yi wani manaƙisa. Wannan shine magana ta ta ƙarshe, saboda akwai maganganu iri-iri da ya kamata a yi. Mais so nake in gaya muku, Allah ya ba mu kyautan shugaba Tchiani. Na saba haɗin shi, na ce lokacin Tandja kyauta ne Allah ya ba mu, ba mu riƙe shi da daraja ba. Da ba mu gode ba, Allah sai bar muka ci bone shekara 13 ko 14. Yanzu muka yi ta addu'a, muka yi kuka, kamar yadda malam ya ce, Allah sai ya tausaya muna kuma ya shaye kukanmu, ya kawo muna mutum jagora na gari wanda shi ya zaɓe shi. Kenan zaɓin Allah ya fi zaɓen ɗan Adam. Kenan mu kare, mu gode ma Allah, mu ci gaba saboda Allah ya ƙara muna arzikin da za mu samu.
Na'am, Malam Hashimu.
To ni dai magana wadda gare ni ta ƙarshe shine ba mai tsawo ba ce, amma kuma ya kamata a ce ta ɗan yi tsawo ɗan kaɗan. Duk masu haɗin gaugawa a tahi zaɓe ko kuma ita CEDEAO da ta ɗauki nata alƙawali sai in an shekare guda ne sannan ta yarda mun hita. Can su CEDEAO a nasu ra'ayi ne. Sun ka ce sai in an shekare.
Ba ruwanmu da shi.
A'a, mu babu ruwanmu da shi. Tunda mun yarda da Allah, kuma sojojinmu sun yarda da suna tare da Allah, kuma ƴan ƙasa suna tare da su. An shekaren babu ruwanmu da su.
Ba su son a kai, ba su son a cike shekaran nan.
In Allah yarda mun rige mun roƙi Allah, kuma Allah ya karɓa mana. Kenan sojoji, shugabanninmu su kwantar su hankalinsu. Sannan fatar da muke yi, kamar yadda camarade Alkabir ya faɗi, tabbat wajen sefa mutane da dama sun matsu
su ga an hiddo sabon kuɗi.
Mun samu namu na kanmu. Ka san namu da nasu yana da bambanci ga kalmar faɗi. Namu namu ne, nasu su kuma nasu ne. Waɗannan nasu mu maida musu abinsu, tunda ta nasu nan ne suke biyowa su cuce mu. Kai adda kayanka, sannan wajen rabo shi sai ya hi ka ɗaukar kaso, ya baka naka, sannan cikin nakan ya hidda nashi.
Ya ba maƙiyinka kuma.
Cikin nakan yana son ka maiso mai. To wannan abun ne muke son mu hita cikin wannan ƙarni. Sannan harkar mobilisation, kamar yadda camarade ya kawo kira, in an ka ce kira na ɗan farar hula ko na ƙasa ko kuma na goyon bayan soje, mutum ya zo da kishin ni ɗan Nijar ne, ba na zo da kishin a gane ni ba, na zo ni ke aiki, ba shi ba ne wannan. Mun wuce wannan lokacin, yanzu zance ne ake yi na ɗan ƙasa. Kamar yadda waɗanda zarumawa waɗanda ka ji na haɗi baya sun ka ba da rayuwarsu, sun kai tsaye na su kare mutuncin kansu, su kare mutuncin ƙasarsu, wadda ba su yi ma tunanin ba mu a baya za mu dawowa muna bugun gaba da wannan. To mutane su ba da goyon baya 100 bisa 100. Bisa kan magana da gwamna ya kawo, wadda ta kawo ɗan cece kuce bisa ga yanar gizo-gizo na wasu marasa aiki, kullum muna faɗi, in ka ga wani abu cikin WhatsApp, kai ƙoƙari ka shahe shi. Mutanen banza ne waɗanda masu gidajensu kowa ya sani Yahuda ne, an masu gidajensu sun ɗauko kuɗi suna ba su, makai da mai tsari da tsaye bai iya kamun ruwa ba, bai san gabas ba, balle yamma, shi na ka dogara da shi. Sannan mai gidanka ya zo ya amso wajen shi ya kama ka, tai ka sa ƙyan mai gawa da bata wuce ta jaka 2 ba, ka dawo an ce tai ka ɓaci warin babanka ko warin kakanka. To mutum ya tabbatar duk wani wanda adda rayuwa ta cin mutunci ko kuma rayuwa ta ɓacin magabata, wallahi in ya yi tsawon shekaru ne zai shekara 50 duniya. Tabbas annoba ne, Allah ya isa na mutane, wallahi ba za ta barin shi ba. Dan ƴan ƙasa su ne sun ka ce ba su son zaɓe. Gwamna ya hito ya haɗi, shi bai ce ba a taya zaɓe ba, gwamna da ya haɗi. A'a, duk wani wanda ya yi iko an ka gani, sannan ya yi ɓanna, kuma sannan wani ya kama mai ya yi ɓanna, ko kuma wani ya sheƙa ya tai ƙasar waje ya ce a zo a bugi mutane, ya yi an gani, to ba zai tsaya takara ba. Don su shara sun ka zo, ba su shara Bayan Bayan ka yi ɓanna sun zo sun share, kuma sannan su bari ka komo.
Babu tsambare, babu tsambare ciki. Ba shi.
Ya ce wannan ba ta yiwuwa. Wannan kalma ya faɗe ta, kuma mu ƴan Nijar ga baki ɗaya mu kuma ƴan AES kuma muna bayan magana. Maganan nan ne ya yi ta Yamai, amma magana ce wadda ta shahi ƙasa guda uku. Kenan in kunne ya jiya, ya kamata jiki ya tsira. Ga malamai nan kullum sun ɗauki alƙawali suna addu'a, kuma addu'an nan tasu tana haɗawa ne bisa kan waɗanda ke hana ruwa gudu. Kenan Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da shi da magoya baya ne su ci gaba da aiki, Allah yana tare da su. Sannan malamanmu waɗanda kalmar Hausa muka ce ma magada annabawa suna tare da su. Daga ƙarshe ina roƙon Allah. Allah shi ne adda iko, shi adda, shi ke basuwa, shi ke hana. Amma ga addu'ar da zan yi, ina roƙon Allah, Allah shi bani sa'a cikinta. Kuma duk wani mai kallon mu da sauraron mu, abu guda ne muke biya, muke roƙo gare shi, shi ce amin. Allah shi ya san inda maƙiyin Nijar yake. Cikin Nijar shike, ko wajen Nijar yake. Allah ya hi ni sanin shi. Allah ya game su wuri guda. Yayin da sun kai sama cikin jirgin sama, Allah shi wace su. Abin da nake guri kawai masu kallon mu da sauraron mu su ce amin.
Amin ya rabbil alamin. To malam, sai menene shawara ta ƙarshe ko kira?
Wato ni shawara ta ta ƙarshe, ko in ce kira na ƙarshe zuwa ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Lalle kamar yadda 'yan uwana sun ka faɗa, akwai wanda sun ka gane manufar wannan tahiyat, akwai wanda kuma su gane ba. Wanda ba su gane ban nan kalilan ne. To su kuma bai kamata mu ce tunda ba su gane ba mu ƙyale su.
Ƙyale su. A'a. Bai kamata ba.
Mu kuma mai haƙƙi ne a kanmu, wa'annan waɗanda ba su gane ba, mu yi ƙoƙari mu ganar da su. Su dawo tare da mu. Su fahimci tahiyar nan tahiya ce ta albarka, tahiya ce ta alkhairi, tahiya ce wadda za ta kai mu inda kowa yake buƙata. Sa'an nan na biyu, ina kira ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Saboda sadda duk maƙiyinka yake son ya kawo maka wato ɓarna, sai in ya samu dama. Dama an ce ba a cin gari da yaƙi sai da ɗan gari. To in ya zo ya ƙisa bai samu ɗan gari ko guda ba, ya zai ci gari da yaƙi? Kaga ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
To 'yan ƙasa, mu mai da kanmu uwa ɗaya, uba ɗaya. Mu wa'annan shugabannai da Allah ya ba mu, mu ci gaba da musu biyayya, mu ci gaba da yi musu da'a, mu ci gaba da taimaka musu. Kaga shugaba in yana samun masu taimaka mai, kai ko da na banza ne sai zan na ƙwarai.
Ƙwarai, ƙwarai.
In dai na samun masu taimaka mai, me ke sa shugaba na lalacewa? In ya zan kuna yaƙi dai, sai ce, "A yaƙi na kuka yi ko? To ni kuma bari in ta hiddo makamina." To sai ya zama yaƙi tsakaninku da shi. Amma ya zama kuna taimaka masa, ya ga wallahi 'yan ƙasar nan suna sona, suna taimaka, to dole Allah zai tursasa shi ya muku aiki. To saboda haka kada mu yi jayayya. Allah tabaraka wa ta'ala faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum."
Haka.
"Wasbiru." Kaga Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ce, "Wala tanaza'u," kada ku yi jayayya. Idan kuna son ku yi ƙarfi, in kuna son kowa ji tsoron ku, Allah ce kada ku yi jayayya.
A haɗa kai kawai.
Mu diba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga yaƙin da sun ka tafi yaƙin Badar, suna su nawa? Duka dukan su 313. Duka dukan su. Kafirai suna su nawa? Wajen 1000.
Suka tarwatsa su ko.
Amma waɗannan 313 sun ka tarwatsa wannan mutane. Kana ji? In ka diba yaƙin Hunain, sahabbai suna su nawa? Su 12,000.
12,000.
Kahirai suna nawa? Su 3,000.
3,000.
Wai ina son in dan muku abin ga muƙarana. Amma sahabban nan lokacin da za su hita, sai sun ka manta da Allah. Sun ka manta da ni'imar da Allah ya ba su. Da sun ka tafi kuma, Da sun ka tafi wa'ancan kalilan sai sun ka tarwatsa su.
kowa na ganin ya ishe kai.
To saboda shi ina kira ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya, wallahi mu kama kanmu, kada mu riƙa jayayya. Wannan kaza ne, wannan a'a. Maganar mu ta, kalmar mu ta zama guda.
A haɗa kai akan komai.
In kalmar mu ta zama guda, wallahi mun ƙara duk wani munahuki. In ma cikin ƙasar nan yake, in dai kalmar mu ta zama guda, wallahi mun ƙara duk wani munahuki. Ba sai in ka zo min da minahinci, ba sai na ɗauka ba. In ka zo min da minahinci, na ce maka faɗo fa sosai, fa sai na yi kaza fa, sai na bayyana ka. Ya koma komowa?
Bai komowa.
To amma in na saurara mai yemi munahunci na bishi. To kaga zai, ni kuma na zama ɗan kore ne, ni kuma sai na je na jayo wani. Haka haka za a yi ta sai a lalata. Amma in mun ka zan uwa guda, uba guda, fala tanaza'u. In kun kai jayayya, Allah ce fatafshalu.
In kun kai fashal kuma mi zai yi? Wa tazhaba rihukum. Ƙarhin ku da kuke da sai ya tafiyarsa. Sai Allah ya ce wasbiru.
Saboda haka a ci hankuri sosai.
Haƙuri.
Ai ta haƙuri.
Saboda haka ina roƙo ga 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Ɗan adam bai zama 10, kullum ɗan tara ne ɗan adam. Amma in mutum ya yi muku alkhairi 10, kada ku dibi laihin shi guda ku buge shi da shi. Shi a babban matsala. Gun Allah tabaraka wa ta'ala muka tafi ranar tashi alkiyama, ai auna ayyukan mu za a yi. Ko? Ai ba wai ba mu yi aikin laihi ba ne. In Allah ya sa mutane aljanna, ai ba wai ba ka yi aikin laihi ba ne. Ka yi laihi.
Amma sai a dibi alherin kuma.
Aha, alherin ka za a diba ya hi laihin ka yawa. Sai Allah ya ce ka je ka shiga aljanna.
Ƙwarai.
To haka mu rayuwar mu ya kamata ta zan. In mutum ya yi muna aiki 10 na ƙwarai, radda ya samu kuskure ga abu kaza, mu ce, ya ce, mu ce mishi, mi zai kamata mu ce? Ajizanci ne ɗan adam. Nan ajazi ne. Sai mu taimaka mishi Ɗan haɗin nan sai a taimaka mishi ya tashi.
a gyara. Na'am.
To haka dai muka so ga 'yan ƙasa.
To madalla.
Allah taimake mu.
Allah ya sa mu ji. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji wannan muhawarar ta gudana akan wannan zance na farfadowa ko kuma in ce ci gaba da wannan gugurmaya wadda aka soma yau fiye da shekara ɗaya da rabi kenan domin tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yanci, kula da kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa a ƙarƙashin jagorancin wannan majalisa ta ceton ƙasa ta CNSP da ke ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Tchiani. Akan haka, kun ji irin shawarwarin da aka ba da zuwa ga 'yan ƙasa, kun ji irin bitar al'amuran da suka wakana da waɗanda ake ci gaba da ƙoƙarin gudanarwa har zuwa lokacin da za mu cimma gurinmu. Saboda haka kira na ƙarshe shine a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da gwagwarmaya, nasara na nan tahe, haske na nan an fara gani, kuma in Allah ya so ya yarda wannan tahiya duk 'yan Nijar za su ce ga da aka yi. Saboda haka sai kuma a wani lokaci idan mai kowa mai komi ya yarda za mu sake dawowa domin tattaunawa da ku akan wani maudu'i na daban. A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri na wannan muhawara ta yau da kuma bakinmu da muka gayyato ɗan bayan ɗaya, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم انصرنا على أعدائنا. اللهم انصرنا على أعدائنا. اللهم انصرنا على القوم اليهود والنصارى. اللهم انصرنا على القوم اليهود والنصارى. اللهم دمر أعداءنا. اللهم دمر أعداءنا. اللهم مزقهم تمزيقا. اللهم مزقهم تمزيقا يا رب العالمين. يا حي يا قيوم. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل بلدنا النيجر بلدا آمنا مطمئنا. اللهم اجعل بلدنا النيجر بلدا آمنا مطمئنا، سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين، برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله رب